Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 28. Abba na zaune yana labarta wa Umma akan Amina. DPO ya kira sai shaida masa yaransa sun kama su Reza, yaran Alhaji Sunusi. Suna wa gidansa wuta, shi ma Alhaji suna sa wa gidansa wuta, shi ma Alhaji Sunusi yana hannu. Ya zabura ya miƙe yayin da Hamdala zai fita. Ya zabura ya miƙe, Hamdala zai fita. Sudais da Momi suka shigo suna kuka, bai tsaya ba ya fice. Ahmad tsaye a ƙofar gidan su Ummul Khairi, wanda ya kira ta don ya nemi shawararta akan Abba. Nan ta fito jiki babu ƙwari, saman yana ta kallon yanayinta, ta kasa walwala, ta ƙi magana. Amina ce da Ruƙayya suka ɓallo ta bayan gida. Suna tafe suna hira. Amina na sanye da doguwar rigar Saudiyya baƙa. Umma ta bata, ta yi matuƙar kyau. Cik Ahmad ya tsaya da magana ya zuba wa Amina ido. Ummul Khairi ta juya tana kallon inda yake kallo. Ganin Amina sun ɓallo, ta ji kamar ta shaƙe ta ta mutu. Aminar ma Ahmad take kallo kawai. Ummul Khairi ta juya ta nufi inda suke. Amina ke tsaye cikin tsananin fushi da kishi. Riƙe kwankwaso Ummul Khairi ta yi tana kallon Amina. Idanuwanta sun ƙanƙance da tsananin kishi. Za ta yi magana Amina ta sakar mata murmushi ta ce, "Mai ɗaukar yaya Ummu, bari in shiga daga ciki, na hana ku rawar gaban hantsi da saurayinki ko? Yi haƙuri, zan koma ciki, amma kafin nan ina zuwa." Amina ta gifta ta gefen Ummul Khairi ta yi gaba. Rukayya tsaye tana kallon ikon Allah. Gaban Ahmad Amina ta tsaya tana masa wani kallo mai cike da so da tsananin ƙauna ta ce, "Na san baka san ina gidan nan ba, kuma ka yi mamakin ganina ko?" Muryar ta sa Ahmad kusan shuɗewa. Bai taɓa tunanin Amina da haka take ba. Anya Aminar da ya sani ce? Abin da take da kallo yadda ya ga ta miƙe sambal, ta ƙara tsawo, ga wani shegen kyau da ta yi. Yan dariya ta yi, "Amina ce dai da ka sani, Amina ƙadangaruwarka. Dai na samu lafiya ne, amma yanzu ba zan sanar da kai komai ba har sai ka zo ruwan kaina. Za ka iya zuwa, dan nan ɗin gidanmu ne, ni da Ummul Khairi. ‘Yan uwa ne, iyayenmu ‘yan biyu ne." Gaban Ahmad ya yanke ya faɗi ya kalli sashen da Ummul Khairi ke tsaye. Ta cika fam, amma saboda kisa bata sanar masa ba, sai ta matso ta danne abin da ya tokare mata ƙirji. Ta ce, "Na je ina yi mata faɗa akan fitowar da ta yi ba tare da na karɓi goron albishir a wajenka ba. Na sanar maka Amina na gidanmu." Wani kallo Amina ta yi mata, Ummul Khairi ta sakar mata murmushi. Amina ta yi yaƙe ta ce, "To masoyina, sai ka zo min zuwan kaina, zuwan nawa ni ɗaya. Wannan ba zuwa na ba ne, zuwan ‘yar uwata ne. Ummul Khairi, a sha lafiya." Ahmad dai kasa magana, wani farin ciki ne ya lulluɓe sa. Har ta yi gaba bakinsa na buɗe hangangan, ya bi bayanta da kallo. Sai da Ummul Khairi ta ce, "Ya Ahmad," ta kira sa a sanyaye. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Gaba ɗaya ya susuce, hankalinsa ya koma kan Amina gaba ɗaya. Gangan jikinsa ke wajen Amina, ruhinsa da zuciyarsa na wajen Amina. Kasa magana ya cire hular kansa, ya yi ajiyar zuciya, ya kalle ta ya ganta. Ya sa jikinsa sanyi, ya sani sarai yana hango ƙaunarsa a ƙwayar idanuwanta. Amma sam ya ƙi bata fuskar da za ta baje masa fadarta a zuciyarsa, abin da ba zai yiwu ba. Zuciyarsa da ruhinsa haɗe da gangar jikinsa sun ginu ne akan soyayyar aminansa, aminansa ƙadangaruwa wacce ta koma sak mutum. Ruƙayya cikin mamaki take tambayar Amina fim ɗin da ta ga sun yi da Ummul Khairi. Ta ce, "Wai dama kin san Anty Umma ne?" Amina ta yi murmushin takaici, ta zo wasu zafafan hawaye na shirin zubo mata. Ta danne ta cije leɓenta ta ce, "Na san ta." Nan Amina ta kwashe labarin yadda ta san Ummul Khairi da komai ta faɗa wa Ruƙayya. Mamaki ya ɗaure kan Ruƙayya, ta ce, "Ƙawata, amma wani abu da ya ɗaure min kai. Kenan Ummul Khairi ta san ki ta bari mahaifiyarta ke azabtuwa da binciken neman ki, neman farin cikin cikinta, saboda zuciyarta ta makance akan ƙaunar wannan wanda da gaba ɗaya na ga ya susuce ke ce a gabansa." Amina ta jinjina kai, zuciyarta ta karye. Ta yaya za ta yi da soyayyar Ahmad? Tana tsananin ƙaunarsa, ga shi ‘yar uwarta na son sa. Ba ta ji za ta iya cire ƙaunarsa a zuciyarta. Suka taka matakalar shiga falo. Umma da ke maƙale a windo tana kallon 'ya'yan nata cikin damuwa. Ta san da wata ƙasa, ta san cewa tabbas sun san juna. Ta gaskata hakan, sai dai tana tsoro ya kasance yaran nata sun gina akan son abu ɗaya. Gudun kar Amina ta gane Ta yi saurin kunna TV. Daidai nan aka hasko fuskar Alhaji Sunusi da handcuff, inda labarai ke sanar da kama shahararren mai kuɗi wato Alhaji Sunusi akan kashe mai gidansa Alhaji Ibrahim da matarsa, haɗi da handame dukiyarsu wanda Aliyu ɗan Maliki ya yi sammacinsa da ba da gudunmawa. Mutuwar tsaye Amina ta yi ganin an hasko fuskar Abba a TV. 'Yan jarida sun yi ca kansa a ƙofar babbar police station da ke jihar Kano. Wani ɗan jarida ne ya jefa masa tambaya. Ranka ya daɗe, amma na ji labarin kamar akwai dangantaka tsakaninka da mai laifin, kuma ka jajirce wajen ganin tonuwar asirinsa. Abba ya murmushin ƙarfin hali ya ce, eh, dangantaka mai ƙarfi, tunda shi miji ne ga ƙanwar mahaifiyata, wato Hajiya Laila, kuma uba ne ga ɗan uwana Sudais. Yana gama faɗin haka ya wuce suka bi shi suna masa tambayoyi. Babu wanda ya amsa har gaban motarsa, inda ya ja motarsa 'yan jarida suka yi wa barista Hauwa'u ca. Tana cikin abaya maroon, hannunta riƙe da 'yarta Afi da Hanan. Duk tambayoyin da aka yi mata abu ɗaya ta ce, godiya ta musamman ga Ahmad Ɗankura wanda ya ba mu gudunmawa ni da Aliyu ɗan Maliki wajen ganin tonuwar asirin Alhaji Sunusi. Na gode sosai, alherin Allah ya kai masa. Ta sa kai ta shige motarsa, motar da ke ɗauke da Alhaji Sunusi. 'Yan jarida suka yi wa ya sunkuyar da kansa wanda hawaye ne kawai yake zuba a idanuwansa. Na da na sani da nadama. Gefensa su Reza ne kowanne hannunsa ɗauke da handcuff. Amina hawaye ya gama wanke mata fuska. Wani iri take ji a jikinta. Ta jiyo ta kalli Umma da Ruƙayya. Umma hawaye take ta sa hannu ta share mata hawaye. Ta tallafo fuskar ta ce, lallai wannan yaron Aliyu ya cika garkuwarki kamar yadda kika faɗa. Jajirtacce wanda irinsa a cikin al'umma ba su da yawa. Aminatu, ki duba dangantaka da ke tsakaninki da wannan azzalumin, amma ya jajirce wajen ganin tonuwar asirinsa. Amina ta jinjina kai, wani iri take ji a cikin zuciyarta game da Abba. Wani irin girmansa take ji a cikin zuciyarta. Lallai Abba yana ƙaunarta. Ta silale ta tafi ɗakin da Umma ta nuna mata a matsayin nata, wanda tuni Ruƙayya ta take mata baya. Tana kwance a ɗakin Ruƙayya ta shigo ta ce, ƙawata. Amina ta taso ta zauna, har yanzu hawaye take yi. Ruƙayya ta zauna ta riƙo hannunta. Amma kin san wani abu? Amina ta girgiza kai. Ban san wannan bawan Allah da ya yi wannan jajircewar ba, amma ina ganin kamar son ki yake yi. Yasa ya tsaya wajen ganin ya ƙwatar miki 'yancinki da jinin iyayenki. Ni ko me zai hana Amina ta ɗaga mata. Ni ko me zai hana? Amina ta ɗaga mata hannu, ta san me ƙawarta ta za ta ce. Ta ce, na sani Abba yana ƙaunata, amma ba irin ƙaunar da nake tunani ba ce Ruƙayya. Abba ya san cewa ni ƙadangarwa ce, amma ya rufa min asiri. Na ci gaba da rayuwa a cikin gida. Ina ganin kamar baya sona, kawai taimako na yake yi, dan ni ɗin abar taimakawa ce. Idan Abba na sona, kina ganin zan iya haƙura da soyayyar Ahmad ne, wanda na gina akan soyayyarsa? Ahmad shine mutum da bai guje ni ba, duk da ya san ni wace ce. Ahmad na azabtar da shi a lokacin da nake Amina ƙadangarwa, bai sa ya guje ni ba. Gashi yanzu 'yar uwata ta gina akan soyayyarsa. Ban san ya zan yi ba, ban san ya za a yi mu rayu da miji ɗaya ba. Umma ce ta shigo wadda tana jin komai da suke tattaunawa. Ta zauna a gefen gado. Fuskar ta ɗauke da damuwa. Da sauri Amina ta goge hawayenta, ta kwantar da kanta a jikin Umma ta ce, Umma, dan Allah ina so in je in ga Inna da Baffa. Umma ta shafa fuskarta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ki shirya gobe za mu je saboda jibi 'yan uwa za su zo ganin ki. Na bari dama ki huta sai mu je mu zagaye dangi. Ko za kuma mu je a sisiyi kayan ki na sawa ko? Amina ta rungume Umma tana ƙara jin ƙaunarta. Ummul Khair da ta shigo ganin su haka ta juya. Amina ta kira ta tsaida ta ce, Ummul Khair, bayan sallar isha ina son in ganki mu zauna mu yi wata magana. Gabanta ya faɗi kar dai Amina ta faɗa wa Umma wata magana, sai kawai ta ce, Allah ya kai mu. Ta yi gaba. Umma ta girgiza kai tafi. Umma ta girgiza kai ta miƙe ta fice ta bar Amina da Ruƙayya. Tafe yake cikin mota bai ma san inda zai za shi ba. Gidan ummansa za shi ko gidansa? Gidan baƙiƙirin zai yi masa, sam baya son gidansa mai Habib ne suke yawo a idanuwansa. Lokaci ɗaya fuskar Amina ta faɗo masa. A lokacin ya bugi sitiyarin mota cikin damuwa ya sauya hanya. Kawai tunawa da akwai abin da yake sanyi ana ta kiraye kirayen sallar magariba ya yi fakin mota a wajen wani masallaci. Ya yi sallah ya fito. Wani ƙaton plaza da ake saida kayayyaki ya gani. Yana fuskantar wajen. Ciki ya shiga ya ringa ɗibar kaya kamar ya yi hauka. Yana zubawa a basket. Ya ɗibi dogayen riguna sun kai 10 da laces masu shegen tsada da materials. Ya ɗibi takalma da jaka irin na gayu na 'yan mata. Ya tafi wajen biyan kuɗi wajen 500,000 da wani abu. Ya kashe ya fito ya tsaya a ƙasa. Shagunan waya iPhones iPhone X ya siya wanda ake yayi. Ya nufi motarsa, shawarar yadda zai je gidan Umma da kayan yake yi. Sai kawai ya karya motarsa ya nufi inda Amina take. Ya yi hon aka buɗe masa gate ya shiga. Tana jikin windo tana kallon harabar gida. Ta yi nisa cikin duniyar tunani ta ji sallama. Mai gadin gidan ne ya shigo. Umma na zaune da carbi hannunta tana lazimi. A Yahuza, daga ina haka? Ya ajiye ya ce, Hajiya, wani ne wai Abba ya ce a kawo ciki na Amina ne. Wai da sauri Amina ta duro daga kujera. Umma ta hangame baki tana kallon Amina wadda ke bin kayan da ido ta ce, yana ina? Yahuza ya ce yana waje, ya ce ta leƙo. Umma ta yi murmushi ta ce, yayanki ne garkuwarki. Murmushi Amina ta yi, fararen haƙoranta suka fito. Sai gashi ya shigo yana tsugunnawa cikin ladabi ya gaida Umma. Amina ta saci kansa ta taɓe baki. Bai sai ladabin kunama ya yi. Ya yi ta wani haɗe rai kamar wani zaki. Ya kalle ta, ta yi musu kyau. Umma ta ce, wannan hidimar fa. Ya ce, ai Amina ƙanwata ce Umma. Kina ce duk abin da na yi ya dace in yi. Umma ta jinjina kai ta ce, sannu da ƙoƙari da jajircewa. Mun ga komai a TV, Allah ya kare ka yi maka jagora. Kansa a ƙasa ya ce amin. Ya miƙe, ni ma zan koma. Umma ta ce, ki gaida gida. A gaida umman naka, zan ɗauko Amina musu. Amina, je ki ku gaisa. Ki raka shi. Ya fice. Amina ta yi jim, haka nan take jin wani faɗuwar gaba kamar haɗuwar farko za su yi da shi. Gashi ya cancanci godiya da yabawa, amma bata san yadda za ta gode masa ba. Ga ta gaba ɗaya can ƙasan zuciyarta tana jin haushinsa. Gashi ta san Ahmad ɗin zai zo. Ta kai minti 15 sannan ta ɗauke gyale ta yafa. Ta shiga inda Rukayya ke zaune. Tashi ki raka ni wajen ya Abba. Murmushi Rukayya ta yi ta ce, wannan rakiyar bata shafe ni ba, ke dai za ki je. Ta harare ta ta yi gaba ta fice. Suka yi kicibis da Ummul Khair ta ce, ki gaishe da masoyin naki. Wani kallo Amina ta yi mata ta yi gaba. Yana zaune cikin mota ya hango ta, ya tsare ta da ido ta cikin hasken farin wata. Yake kallon kyakkyawar fuskarta da yadda take takawa kamar tana tausayin ƙasa. Ta tsaya jikin motar ta ƙi buɗewa, yana kallon ta ta harɗe hannuwanta. Ya girgiza kai ya fito ya tsaya gabanta ya haɗe rai, idonsa a kanta. Kallonsa ta yi ido cikin ido, kasa jurewa kallonsa ta yi, ya yi mata kwarjini. Ta zumbura baki, ya sa hannu yatsansa ya ɗan bugi bakinta ta harare sa. Alhassan, ba za ka daina cin zalina ba. Ya ce, yaushe na ci zalinki? Ta harare sa ta ƙi magana. Ya ce, sarauta kike son yi min? Ki shigo cikin mota muyi magana da ke. Ya janye ta da hannunsa ya buɗe motar ya tura ta ya rufe. Ya zagaya ya rufe motar. Kawai ta ga ya ja motar. Ta soma riƙo rigarsa. Ya Abba, ina za ka tafi da ni? Ni dai ka bari. Bai ko saurare ta ba ya fice da ita. Ummul Khair na windo ta yi saurin cewa, Umma, na ga kamar ya fice da Amina, ina za shi da ita? Kar ya je ya cutar da ita. Cikin yanayin damuwa ta yi maganar. Umma ta yi murmushi ta ce, Aliyu bai kama da wanda zai cutar da Amina ba. Da zai cutar da ita da tuntuni ya cutar da ita. A labarai Umma ke kallo akan gobe za a gurfanar da Alhaji Sunusi a kotu. Za a yanke masa hukunci duba da duk tambayoyin da ya san da lauyoyi suka yi masa ya amsa ta da kyau. Sudais ne ya shigo ya tarar da su zugun-zugun. Umma da Hajiya Laila da su Fadila duk sun yi tsuru suna kallon labarai, suna sauraron yadda za a yanke wa Alhaji Sunusi hukunci gobe. Duba da ya amsa laifukansa. Idanuwansa ne suka yi jajir ya ce, Momi, ina so in je wajen yarinyar nan. Ummi ta yi masa wani kallo ta ce, a wannan halin za ka fita Sudais? Kana so ka je ai ta nuna ka ko? Ko ka baka duba halin da mahaifinka ke ciki ba? Kai soyayya ta rufe maka idanuwa ko? Sudais ya girgiza kai ya ce, aikin gama ya gama Umma. Dadi ya amsa duk abin da aka ce. Sunan dan Allah kar ki fushi da ya Abba akan wannan abin da ya yi. Ko ni ne na san ubana ne hakan da kaina. Zan miƙa sa hannun hukuma don a yi masa hukunci. In nema masa sassauci wajen mahaliccinmu idan ya je ya samu rangwame. Na tabbatar kashe sa za a yi. Mummy ta share hawayenta ta ce, haka ne Sudais, Allah ya maka albarka. Amma ka bari gobe ka je wajen Amina da safe ku daidaita. Idan tana son ka na baka goyon bayan aurenta 100%. Umma ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Sudais ya koma ya zauna ya yi tagumi. Sai kawai ya tashi ya fice. Ahmad kuwa farin ciki yake ciki mara misali. Ya kasa haƙuri ya zo washe gari ya ganta. Dole komawa zai yi, wannan zuwan na Amina ne ba na Ummul Khair ba. Haka ya miƙe Mahmud na ta tsokanarsa. Ango ango. Ya yi ‘yar dariya ya faɗa toilet don ya yi wanka. A titi Abba ya ta yawo da Amina tana zuba masa shagwaɓa. Da duka ya maida ta gida, hakan na ƙara narkar masa da zuciya.
Da kuka ya maida ta gida, hakan na ƙara narkar masa da zuciya. Haka ya koma da ita a ƙofar gida ya tsaya ta watsa masa harara ta turo baki. Ya ɗaga hannu ya ce, in kika murguɗan baki sai na cire miki wannan fake lips ɗin. Murmushi ta yi masa ta sadda kanta ƙasa ta ce, na gode yaya Abba, na gode da hidimar da ka yi min a rayuwa. Ya tsare ta da ido bai amsa ba. Ya tallafo fuskar ta ya ce, wani tukwici za ki bani? Ta zaro ido ta ƙwace fuskar ta tana son buɗe ƙofa. Ya riƙo hannunta ya ce, sai kin bani amsa za ki fita. Ta jiyo tana kallon sa babu alamar wasa fuskar ta ce, to me kake so? A sanye ta yi maganar ya ce, zuciyarki nake so. Ina so ki maye min gurbin Samiha. Dan gaban ta ya faɗi. Jiri ta ji na neman ɗaukar ta. Jikinta ya kama rawa ta buɗe ƙofa. Ta fice da gudu ya shafa gemunsa. Ya yi murmushi ya ce, na makance da soyayyar Amina ƙadangaruwa. Ya ja motarsa tana ƙoƙarin shiga ta ji muryar Ahmad yana ƙoƙarin tsaida ta. Cak ta tsaya ta jiyo ji ta kamar a mafarki. Ta jiyo ta ga shi ɗin ne. Ta yi hamdala da ba su haɗu da yaya Abba ba. Kallon Amina Ahmad yake yi cike da tsananin shauƙi. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta. Yana jin wata sabuwar ƙauna tana ratsa jini da jijiyoyin jikinsa. Kusan minti 5 babu mai yi wa wani magana. Ita ta katse shirin cikin sanyi da tausasa murya ta ce, har yanzu fushi kake da ni? Ya girgiza mata kai yayi haɗe da murmushi ya ce, wa kika taɓa ganin yayi fushi da ruhinsa Amina? Bana fushi da ke Minal, sai dai ina tsananin kishin ki. Na yi matuƙar farin cikin ganin ki kin zama sak mutum ɗin. Duk da ban san yadda aka yi hakan ta faru ba. Kallonsa ta yi suka haɗa ido ta yi far da idanuwa ta ce, ni ma ban sani ba, sai dai na yi gamdakatar da wani masoyin wanda soyayyar tasa ta sa ya sai da rayuwarsa. Ya nema min lafiya. Ka san shi ba wani ba ne, Sudais ne yaron Alhaji Sunusi, makashin Abbana da Ummata. What? Ahmad ya ce a razane, cike da tsananin mamaki ta jinjina masa kai ta ce, abin da na faɗa maka gaskiya ne. Yana iƙirari da soyayya ta, yana matuƙar ƙaunata. Ahmad bana jin ɗigon soyayyarsa a cikin zuciyata. Sakamakon yanzu da zarar na gansa zan riƙa ganinsa da abin da mahaifinsa ya yi. Gashi mahaifiyarsa mutum ce mai karamci da dattako. Mutum ce da bata ƙyamar mutane. Hasali ma ita ta bashi goyon baya na zuwa nema min lafiya. Duk da ta san ni ɗin wace ce. Ina tausaya masa saboda zuciyata da ruhina mallakin ka ne. Ajiyar zuciya Ahmad ya sauke a raunane ya ce, ina jin tsoron Minal. Da sauri ta kalle sa ido waje ta ce, tsoron me kake ji? Ya yi murmushi mai ciwo ya ce, tsoron zan iya rasa ki saboda wannan fushi ne ya sanadiyar komawar ki mutum daga ƙadangarwa. Ta girgiza kai take ta tuna da yaya Abba da furucinsa na ƙarshe. Yana buƙatar mallakar zuciyarta. Yanzu idan Ahmad ya ji wannan to yaya kenan? Gashi ta hango damuwa a fuskarsa. Tausayin ta ya lulluɓe ta a raunane ta kalle sa ta ce, ka kwantar da hankalinka, ni ɗin taka ce. Ya ja numfashi ya ce, kin tabbata? Ta gyaɗa masa kai suka ci gaba da hira. Ummul Khairi na tsaye a cikin ƙofar da za ta sada ka da babban falo tana sauraron su. Kishi ya gama lulluɓe ta. Tausayin kanta take ji. Bata san sanda ta soma wasu irin hawaye masu zafi da ƙunar zuciya ba. Yadda za a yi ta mallaki Ahmad shine damuwarta. Babu yadda za a yi tana ji tana gani ya suɓuce mata. Gashi tana jin yadda Ahmad ke zuba ‘yar uwarta kalaman soyayya. Ta dafe kanta bata ankara ba ta ji an turo ƙofa. Amina razana ta yi don bata yi tunanin akwai mutum a wajen ba. Ganin hawaye biyu a idon Ummul Khairi ya sanyar mata da jiki, hakan ya tabbatar mata da ta saurari hirar su kenan. Idan ta laɓe ta saurara, ita ta jiyo za ta gifta ta wuce Ummul Khairi ta riƙo ta. Amina ba tare da ta jiyo ba ta ce, ya dai kika riƙen hannu? Kar dai za ki huce haushin hira da masoyinki da nan yi ta hanyar ladabtar da ni a matsayinki na yayata. Ta jiyo tana murmushi. Ummul Khair ta cika zuciya ta zo mata wuya ta ce, kina taƙamar zuciyar Ahmad na tare da ke ko? To kina ji kina gani zan datse alaƙar da ke tsakaninku ke da shi. Dama kin kama wancan ɗan malikin da ya fi miki sauƙi. Amina ta fincike hannunta ta ce, ki kwantar da kai ki biyayya. In yagar miki kaɗan daga cikin soyayyar da Ahmad ke min, ki samu kasanki. Idan na so zan umarce shi da ya aure mu biyu. Kin ga sai kowacce ta ƙwaci kanta. Ta wuce bata ko kalle ta ba ta yi hanyar ɗaki. Motsi Umma ta ji ta ce, waye ana? Amina ta ce, ni ne Umma. Umma ta ce, au yanzu Aliyun ya tafi? Anya Amina wannan garkuwar naki ko ba shi ne za a yi da shi ba? Duk da ina wa ɗan ƙawata bara wato Sudais. Cikin zolaya ta yi maganar. Amina bata ce komai ba. Ta wuce ɗaki ta tarar Rukayya ta yi bacci. Tuɓe kayan da ta yi ta ɗaura zani ta buɗe kayan da Abba ya kawo mata tana kallon mamaki take yi. Yau ta baƙauyiya Amina ƙadangaruwa. Ita ce Aliyu ɗan Maliki ya yi wa wannan siyayya. Duk irin jiji da kansa da Da aji irin nasa. Ta rufe idanuwanta, take faɗo mata. Wani irin faɗuwar gaba ta ji. Murmushi ta saki ta ce, "Mugu kawai. Ya tafi ya bani da tunaninsa. Me nawa ma na tunaninsa?" Ta taɓe baki ta ajiye kayan gefe ta haye gado. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.